Bidiyon da za ku gani yanzu, kamfanin Ahsan Data su suka ɗauki nauyin kawo muku shi. Abu na farko shine za ka shiga Play Store ka yi searching na wannan application na PicsArt. Daga nan sai ka fita daga ciki, sai ka shiga cikin WhatsApp ɗinka. Bayan ka shigo cikin WhatsApp ɗinka, sai ka zo daidai wajen status naka nan, sai ka yi screenshot na wannan wajen da kuke gani. Bayan ka yi screenshot, sai ka fita daga ciki, sai ka koma wannan application da ka yi downloading, wato PicsArt. Bayan ka shigo, zai nuna ma hoton da ka yi screenshot a nan. In bai nuna ma shi ba, za ka ga wannan, za ka ga gallery ne a naka, ba screenshot ba. Sai ka taɓa wannan down arrow ɗin da kake gani, sai ka je ka duba recent. In ka taɓa recent za ka gan shi. Don sauƙaƙa ma kuma sai ka danna screenshot kawai, za ka gan shi a wurin tunda screenshot na shi ka yi. So bayan ka taɓa shi, zai kawo, zai yi searching ya zo nan wajen kamar haka. A nan wurin ga wani option na biyu inda aka rubuta tools a ƙasa, sai ka taɓa shi. Bayan ka taɓa shi, sai ka zo ka danna wannan selection ɗin nan da kake gani, sai ka ɗan yi zooming nashi. Bayan ka taɓa shi selection, zai kawo ka kan rectangle. Za ka iya canjawa ka koma oval, amma a rectangle ɗin shi ma yana da kyau sosai. Oval sai dai in za ka yi circle na zero shi kaɗai ne in kana son ka ƙara zero. So shi rectangle kuma kana son ka ƙara guda biyu ne haka, kana so ka ɗan yi wannan nasu, shine zai fi kyau. So kamar yadda kuke ga, gashi nan na ja. To amma highlighting na 15 nan da na yi, gashi ya ɗan ci gefe da gefe. Da yanzu da zan danna copy, na zo na danna paste. Copy ake dannawa, danna paste in za ka ƙara. So kun kalla, gashi na yi min pasting da wannan space ɗin. Kun gani? Ya min pasting da wannan space da na ƙara ɗin. So kun ga abun ɗin bai bani yadda nake so ba. To amma idan da a ce na yi circle na zero shi kaɗai, ko kuma na yi circle na wannan 50 ɗin ba tare da na yi highlighting na space ɗin nan ba, za ku ga abun ya yi yadda ake so. Misali, in ina son na yi cancel, zan zo in danna wannan waje kamar haka, sai in danna discard. Sai in zo nan wurin, sai in sake danna wannan cancel, in danna discard. Zai dawo da ni nan, sai in danna tools, sai in sake danna selection, sai in zo nan. To idan ina son na yi highlighting, zan fara ne daga kan number haka, daga kan number. So abun gaskiya sai a hankali. Yanzu ma kun ga na sake cin wani space, amma haka ma ya wadatar. Sai in danna copy, sai in danna paste. Bayan na yi haka, sai in danne shi haka, sai in danne shi in ɗan matso da shi. So sai ku bi a hankali, abun za ku ga yana zooming, yana wani abu. Don abun ɗin gaskiya kamun ka saita shi fa sai a hankali ne, sai ka danne su gaskiya kamun ka saita shi. So kun ga yadda yayi. In za ku lura, gefe nan ma ya ɗan ci. To a haka haka za ka yi ta yi, sai ka matsar da shi gefe ka yi yadda kake so. So ta wannan hanya ne za ka bi ka ƙara status viewers iya adadin yadda kake so. Yanzu in kana son za ka iya cire five nan, in ka zo sai ka yi na zero, sai ka ƙara zero guda uku, kaga zai koma 5,000. To ta wannan hanya ne za ku bi ku ƙara status viewers naku iya adadin yadda kuke so. Idan ka gama, sai ka zo ka danna wannan tick ɗin. Ban son bidiyon yayi tsawo ne, da na yi yadda za ku ga abun yadda zai dace. So bayan ka gama wannan nashi editing nashi yadda kake so, sai ka danna wannan tick ɗin. So bayan ka danna shi, zai kawo ka waje kamar nan gurin, zai nuna ma wannan alama na download ɗin, sai ka danna shi. In kana so kuma za ka danna next ka je ka ga wasu options na editing ɗin daban. Kana danna wannan download ɗin, zai kawo ka waje kamar nan gurin. Na farko zai nuna ma save as JPG. So na biyu kuma save as PNG, na biyu kuma save as PDF. So duk wanda ka zaɓa normal ne, amma ni zan zaɓa na farkon nan. So gashi nan, kana so za ka iya rage quality, za ka iya barin shi a yadda yake, sai ka danna save. Kana danna save, kun ga save to your gallery direct, ya riga ya ma saving cikin gallery ka. So a nan ne muka tsaya da wannan bidiyon. Sannan kada ku manta, wanda suka ɗauki nauyin kawo muku wannan bidiyon, kamfanin Ahsan Data, shahararren kamfanin da suke siyar da data mai inganci a farashi mai sauƙi, su suka ɗauki nauyin kawo muku wannan bidiyon. Da wannan nake cewa wassalam, mu haɗu da ku a bidiyo na gaba.